Matsaloli ko kuma yake amsa tambayoyin matsalolin da suka shige muku duhu, kuke neman sanin warwarar zare akan al'amarin, wanda shahararren malamin addinin Islama da ke nan jihar Kano, Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, yake amsa tambayoyin, wanda malami ne mai wa'azi da kuma sulhu a hukumar Hizbar jihar Kano. Malam, mu ne maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Na amsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamar yadda muka saba a cikin wannan shirin, yau ma muna da tambayoyi waɗanda muke fatan miƙa su ga malam domin ya amsa tambayoyin. Tambayar mu ta farko a nan tana cewa, salam malam, ina da saurayi, muna son juna, muna yin soyayya tare da shi, har muka fara mu'amala ko kuma muka fara har wasu abubuwa da suka shafi kamar suka kama da na ma'aurata, amma ba su kai ga kusantar juna ba. Suna so su san cewa dan suna son juna sun kai ga wannan mataki, suna da wani hukunci da suke da shi a addini tunda sun fara yi waɗannan abubuwa da ba su dace ba a addini?
To, amsa akan wannan shine, mu'amala irin wannan haramun ce matuƙar babu aure kuma ba baiwa da ainihin mai gidanta ba. Irin wannan mu'amala haramun ce a musulunci. To amma wannan mu'amala ba ta kai inda za a ba ta hukuncin ainihin daidai da wanda suka aikata alfasha ba. An dai saba wa Allah, kuma wannan laifin baya hana gaba ku yi aure. Mun yi bayani wata tambaya mai kama da wannan ko ta tafi wannan, cewa ma ko ainihin sun sadu da juna to sun yi kaba'ira, sun yi alfasha, amma ko shi a ka'ida ba zai hana su yi aure tsakaninsu ba. Idan ka ji wani ya ce babu aure, ya ɗauki hukuncin ɗaya daga cikin hanyoyin addinin musulunci ne. A malikiya akwai wata ƙa'ida, man ta'ajjala bi shay'in uqiba bi hurmanihi. Abu idan halal ne kai gaggawa lokaci bai ba aka daura aure, kai gaggawa kai amfani da shi, to an ce a maka hukuba a hana auren. To ƙa'ida ce ba nasi ba ne ba. To shi kansa wannan din kenan, to bare kuma abin da ke baya. Amma almuhimmi dai an saba wa Allah, da hannu yana zina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ido yana zina, kafa tana zina, dukkan su wannan zina ce, amma bata kai wancan alfasha ba. Saboda haka an saba wa Allah. Shawara abin da an nema a yau, a kar a ƙara irin wannan daga yau, kuma a yi nadama, kuma a yi istighfari, Allah zai yafe. Kuma aure in akwai buƙatar kuna son juna za ku yi auren ku, wallahu a'lam.
Madalla. Malam, sai mai tambaya ta gaba wanda ya ce, malam, ne maka fatan alkhairi. Sannan kuma tambayarsa ita ce, mutum ne ya je ƙasar Saudiya don yin wani aiki na daban. Shin wajibi ne ya yi aikin haji a kansa?
To ai akara makalla, ko baka je Saudiya ba ko kana Najeriya, matuƙar kana da kuɗin zuwa maka, wajibi ne aikin haji a kanka. Bare kuma ka je can, wajabci ya sake hawa a kanka. To ko da kana ƙasar ka Najeriya, matuƙar kana da lafiyar jiki, kana da guzurin zuwa, wajibi ne idan ka mutu baka yi aikin haji ba, to ainihin ka bar rukunin musulunci ƙwaya ɗaya. Kuma shi rukuni ya fi ƙarfin wajibi, ya fi ƙarfin, domin kai kana maganar ma wajibi, to ya wuce wajibi, ya wuce farilla, ya wuce sharaɗi. Shi rukuni ne ma aikin haji. Matuƙar kana da lafiya, kana da ikon zuwa aikin haji, dole sai ka yi aikin haji. Ko kana ƙasar ka bari ka je Saudi Arabia, wajibi ne a karma kalla, sai a kula da wannan.
Masu sauraro, kuna kallon shirin Rabin Ilimi wanda muke gabatarwa a nan www.matashiya.com, inda kuke iya kallon mu a kafar sadarwa ta YouTube, inda za ku ga wannan shiri tare da Malam Tukur. Ni sunana Jamila Suleiman Aliyu, wadda nake jan akalar shirin. Malam, ga tambaya ta gaba wadda take cewa mutum mace ce ta daɗe bata ga mahaifinta ba, sai wata rana ta gan shi, saboda murna sai ta zo da gudu ta rungume shi. Shin a matsayinta na yarsa ta yi laifi ko kuma babu laifi a wannan abin da?
Baki laifin komai ba. Kawai abu ɗaya ne ma ya sa kike wannan tambaya, dan ke Bahaushiya ce. Ai sauran ƙabilun duniya duk haka suke yi. Abin da ba a fahimta ba, al'ada daban, addini daban. Su Larabawa ma in baki wa mahaifinki haka ba ma, ai baki nuna kina son sa. Kuma so suna ya tara. Akwai cikin ilmul qawaid, al-ishtiraku fil ismi la yastalzimu al-ishtiraku fil ma'ana. Dan an ce suna ya zama ɗaya, ba lalle ma'ana ta zama ɗaya ba. Mutum yana son yarsa, Mace ce. Mutum yana son matarsa, mace ce. Mutum yana son mahaifiyarsa, mace ce. Son ba ɗaya ba ne akan wakalla. To haka ma rungumar mai gidanki daban, rungumar ɗanki daban, rungumar babanki daban. Wannan dole sai an cikin ilmul qawaid a dinga nuna mutane kowane abu da mahallinsa. Wannan kin wannan tambaya dan kina bahaushiya, mu a ƙasar mu ta Hausa mace ba ta iya rungume babanta matuƙar ta balaga, ba ta iya rungume ɗanta matuƙar ta balaga, al'adar ku ce. Amma asali a musulunci ya halatta. Laraba da ake al'ada su ce suna yi ba sa jin matsin komai. To amma ke tunda tambaya kika yi, ya halatta, ba ki da laifin komai. San da ke wa mahaifinki Allah ya sani, ke kin sani, ba irin wanda ke wa mijinki ba ne ba. Sai da suna suka hada da aikin, amma ba ɗaya ba ne a gurin Allah. Na.
Malam, sai mai tambaya ta gaba wanda yake cewa, malam, menene hukuncin bayar da ya riƙo a wani wuri? Bayar da ya riƙo, kamar ka ɗauki yarka alal misali ka bayar da riƙo, tana da wani hukunci a musulunci?
To me yasa ka ba da ita shine abin tambaya. Ya kamata a ce saboda matsala kaza na ba da ita riko a guri kaza, ɓangare kaza, to nan sai a baka amsa. Amma almuhimmi yadda ka iya ka turo wannan tambayar, to yana nuna kawai mutlak ka ba da ita riko. In dai dan gyara ka ba da ita, babu laifi a gurin Allah. In kuma dan barna ka ba da ita, ko kaucewar nauyi da Allah ya dora maka, ko ita dan ta tozarta yarinyar, idan kai haka saba wa Allah. Amma da ka yi bayani filla filla sai a fito maka da kowace gaba da hukuncinta. Amma maganar yarka kai Allah ya dora za ka riƙe ci da ita, da lafiyarta, da tarbiyyarta, da karatunta, har zuwa ranar da ka ɗaura mata aure. To a ranar wannan nauyin zai sauka kanka, zai koma kan wanda ya aure ta. Shi kuma daga nan nauyin na kansa, daga nan har ranar da Allah ya sa ɗan da ta haifa a gidan na kai da karke ta ya balaga ya girma, to shi ma za a ɗora masa wannan nauyin, shi kuma zai riƙe ta daga nan har zuwa kabarinta. Mace take da wannan gata. To ka ɗauki yar mata, ka ɗauki baiwar Allah ka kai ta akan mai kai ta. Wannan shi yasa musan bayanin da za ka yi ba. Amma dai a dunkule hawa ukun nan, ita mace tun da Allah ya halicce ta tana da rauni, to ya ba ta kariya daga farko min wulada ila nihaya, daga haihuwarta zuwa ƙarshen rayuwarta, zango uku ɗan adam yake rayuwa. Rayuwar farko ita mace tana ƙarƙashin mahaifinta, rayuwa ta tsakiya tana ainihin ƙarƙashin mai aurenta, rayuwar ƙarshe tana ƙarshen hannun ɗan da ta haifa. To akan me kai wancan kai ka sani, in dan gyara ne baka saba wa Allah ba, in kuma dan barna ne ka saba wa Allah. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta ƙarshe wadda ta ce sunanta Malam Aman Nafisa a garin a Saudi Arabia. Ta ce malam, aure aka gina akan wasu sharuɗa ko kuma aka sharaɗe sharaɗe aka sharaɗi a kai. Daga baya bayan an yi auren, kamar alal misali an haɗa sharaɗi cewar idan muka aure ni da kai zan koma makaranta, zan ci gaba da karatu. To sai bayan an yi auren sai mijin kuma ya ƙi amincewa. Sai ta ce za ta iya cewa da mijin ya sake ta saboda wannan sharaɗi da ya karya dan ta je ta yi karatu?
In kin nemi a raba auren baki saba wa Allah ba, kuma shi wancan alƙawari da ya ɗauka ya saba wa Allah tunda bai cika ba. Musulmi suna kan sharaɗinsu matuƙar ba saban Allah ba ne ba, tunda ka yadda ba laifi za ta je ta yi ba, kuma abin za ta je ta yi kai ka yadda kuma ka san amfani ne, kuma ka zo ka saka wannan, ita tana da hurumi a kan ka cika wannan ƙa'ida. Kai kuma da ka saba alƙawari Allah zai tambaye ka, tunda dama shi alƙawari yana da wata ƙa'ida, shi ba fa dole ba ne a duniya sai ka yi alƙawari. Idan ka zo duniya har ka mutu ka ko alƙawari ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma fa in ka sake kai ƙwaya ɗaya baka cika ba, wallahi ya zai maka ranar alƙiyama, Allah sai ya tambaye ka. Domin haka ka'idar ta Allah take, akwai afuwa, kuma Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. In aka yi haka ka shiga haƙƙinta. Saboda haka in kika nemi ya sake ki dan ki je ki cigaba da karatun ki, tunda shi dama shi ya da baki saba wa Allah ba. Su kuma mazaje masu yin wannan tun farko ku ce a'a, in kin yadda na aure ki ba inda za ki je, Kai ma baka saba Allah ba. In ta yadda sai aure, in ba ta yadda ba ta je ta nemi wanda zai yadda, kai ma ka nemi wanda ba ta yadda ba. Wannan shine addinin musulunci, la darara wala dirara. Ba yadda ka cuci kowa ba, ba yadda kowa cuce ka ba. Wannan shine baiwar Allah. In kin yi haka baki saba Allah ba, kuma wallahu a'lam.
To madalla, duka duka malam, a nan muka kawo ƙarshen wannan rabin ilimi na wannan zango, inda muke fatan alkhairi. Kuma za a iya turo mana da tambayoyi ta wannan lamba 08096399266. A cikin wannan lamba za a riƙa turo mana da saƙonni. Malam, muna fatan alheri, a sallama da masu kallo.
To kamar yadda aka sani, lokaci muna cikin wani lokaci da ya shafi harkar zaɓe. Wannan satin mun isar da saƙon cewa mai martaba sarkin Kano ya ce mu ɗauki alkawarin isar da saƙo da wakilcinsa da umarninsa cewa duk musulmi ya roƙi Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. To kuma Allah cikin ikonsa an zo za a yi wannan zaɓe, Allah bai kaddara ba, an ɗaga zaɓe. To saboda haka har yanzu wannan buƙata tana nan dai, a roƙi Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya, kuma kar kowa ya shiga haƙƙin kowa, zubar da jini, ta taɓa dukiya, taɓa mutunci, wannan ba aikin musulmi ba ne ba. Sai mu kula da wannan saƙo, da fatan insha Allahu Allah zai saurari abin da za mu roƙe shi, zai amsa mana, za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake cewa sai karo na gaba insha Allah.
Jamila Suleiman Aliyu nake muku fatan mu kasance.
صلى الله على محمد صلى.